Madalla masu kallon mu, barkamu da cikin shirin sharhin jaridun mu da ke zuwa muku daga nan Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Inda yanzu mun shigo rukuni na biyu, inda za mu yi sharhi kan kanun jaridun da muka karanto muku tare da abokiyar aiki kafin mu je hutun takaitaccen lokaci, inda yanzu a daidai nan bakon mu ya shigo, za mu yi sharhi kan kanun jaridun da muke ɗauke da su, inda za mu fara duba ga labarin nan da ya fi ya mutsa hazo tun jiya kan wannan zargin da ake wa Kwankwaso da kuma ƙungiyar Miyetti Allah da wasu ƙungiyoyin kan cewa suna da hannu wajen gallaza Kiristocin ƙasar nan. Barka da shigowa, ranka daɗe.
To, barka dai.
Na'am, bakon namu shine wato wannan Muhammad Abdullahi Ajingi, sunan ya so ya kwanta mun.
Muhammad Abdullahi Ajingi.
Barka da shigowa. Kasancewar kama ba bako bane ba fuskarka, wato masu kallon mu sun san fuskarka a shirye-shiryenmu daban-daban. Na'am, ya ranka daɗe, tun jiya wato wannan labari yana ta yamutsa hazo, inda ake ta muhawara, ake ta maganganu akan wannan jingina wannan zargin ga shi tsohon gwamnan Kano kenan, Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda abin ya tada mutane da yawa hankali da ƙungiyoyin na Miyetti Allah, wannan Cattle Hore da Miyetti Allah Cattle Breeders, in ban yi kuskure ba, wanda har aka nemi Amurka ta ma nemi wai a ƙwace bizar su, a hana su shiga ƙasar Amurka. Ya kake kallon wannan lamarin?
A'udhu billahi, bismillah, wassalatu wassalam ala rasulillah. Yan uwa masu kallo da saurare, assalamu alaikum warahmatullah. Na farko, abinda kusan aka waye gari da shi, wanda shine ya karaɗe ko ina, musamman a tamkar ma ka ce ba ambaci su Miyetti Allah ɗin ba da sauransu, kamar yadda aka ambaci shi a Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. To, abinda za mu yi duba a kai shine me ya kawo suna na mutum shi shi kadai a karan kansa, ba kungiyarsa ta Kwankwasiya ba, ba gwamnatinsa ba, a shi shi kadai a karan kansa aka ambata cikin wanda aka ce suna gallazawa Kiristoci. Saboda haka Amerika ta sa ainihin wato a karɓi bizar sa ko a hana shi zuwa Amerika. Me ya kawo wannan? Kuma abin da za mu sake dubawa a ciki shine, shin shi kadai ta fara ta taɓa yi wannan abun a Najeriya ko a 'yan siyasar mu, ko kuma akwai waɗanda ta taɓa musu irin wayannan abubuwa ɗin nan? Za mu ɗan koma baya kaɗan a nan kusa, ba wai nisa za mu yi ba. Akwai shi kansa a mai girma Alhaji Atiku Abubakar, shi kansa shi da duk da ba ta wannan hanyar suka zarge shi ba na magana gallaza mu Kiristoci, amma shi kansa sun yi wannan kurarin na hana shi shiga Amerika. Ɗaya kenan. Sai na biyu, wanda shi ma suka zarge shi zargi kusan kala biyu, da zargin ainihin wato a sana'a wacce bata kamata ba ta kayan maye, da kuma zargin abin nan takardun makaranta, wanda suka yi wa shi kansa shugaban kasa mai ci, daga wurinsu ya fito. Kuma suka yi yunkuri ma shi ma kansa na ainihin wato hana masa zuwa Amerika ɗin kanta. To, wannan abinda wa'annan duka a taƙaice ne, an yi wa mutane daban-daban, amma na kawo mutane da an ambace su mutane sun sani. Shin me yasa Amerika take ainihin wato wayannan abubuwa ɗin nan? Shin Amerika take yi ko kuma abun yana tashi daga cikinmu ne? A ni abun da na fahimta shine wannan abun yana tasowa ne daga cikinmu. Akwai siyasa ta wa'ansu wa'anda suke ganin cewa za su haska. Idan kika lura a baya, lokacin da aka yi Alhaji Atiku Abubakar wannan, shine mafi ƙarfin madugun adawa wanda yake da ƙarfi, yake jijjiga adawa, take tabbata adawa. Sai aka yi masa wannan don a samu ya za a rage masa ƙarfi, a hana shi yawa, a hana shi dukkanin wata dama. Sai wasu su je sai su yan koran Amerika da muke da su a nan, sai su je sai su ringa shigar da ire-iren wayannan abubuwa ɗin nan. Na biyu, sai shi kansa mai girma Ahmad Bola Tinubu, da suka yi masa nasa, sun masa ne dalilinsa na cewa zai yi wannan gwamnati ta Muslim Muslim. Suka ɗauko aka ƙaƙaba, aka yi ta fama da wannan abun, har lokacin shari'a an yi fama da shi. Sai na uku yanzu wanda muke hali a yanzu, shi ma dalili a zargi mafi ƙarfi da muke yi shine ba wai wancan magana da suke yi ita wata gaba ce wacce gabar ma bata samu ba, cewa Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso yana gallaza ma Kiristoci. Abinda za mu so Amerika ta yi, matsayinta da take kirarin ƙasa ta masu ilimi, Ƙasa ta masu yin abu bisa ga hujja. Abin da muke son mu gani shine Amerika ta tattaro hujjoji, ta kawo, mu kanmu mai nazari akan hujjojin, wanda in za mu gamsu mu gamsu. Ai mu muke zama a cikin ƙasar, ba su ba. Ba yiwuwa cikin kwana 2 ko sati 1 ka zo ka zagaye ƙasa ka iya fahimta abin da ke cikinta kamar wanda an haife shi a cikinta. So yana da kyau su kawo a wace jiha ce shi Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso ya yi mulki, jihar nan suwaye a jihar nan, ko me ya faru lokacin mulkinsa, duka yana da kyau su fito da shi. Sannan na biyu, ya yi minista na tsaro. Da ya minista na tsaro, yana da kyau su fito da dukkanin wayannan abubuwan. Daga nan mutane in za su yadda da su, sai su yadda da su. In za a samu akasin haka, sai a samu. To amma bisa ga dalili da kuma abin da muka sani shine Amerika ba za ta iya da wanda suka kai mata din ba za su iya samu wannan abun ba. Illa iyaka cewa dai su ambata ne don su tsorata, suna amfani da wannan su tsorata waɗanda suke masu rauni daga cikin shugabanni, sai ya zamanto cewa sun miƙa musu wuya kan abin da suke son su. Shin tukunna a jihar Kano, jiha ce wacce take ana ƙirga ta ta biyu a arewa ko ta uku a wajen zaman lafiya. In ka cire normal abu wanda yake har a America akwai abun da ya fi shi sama da wannan. A America ana kashe yara a cikin makaranta da bindiga, ana kashewa a club, ana kashewa akan titi harbi. Wannan an yi ittifakan cewa ko awa ne ko dai wani makamantansu, duk lokaci ana samun wannan ta'addancin a America, a wasu, musamman wasu jihohi irin su California da sauransu. To ita kuma jihar Kano, me ya fi tsamari a cikinta mafi yawa shine a wannan daidai lokacin da akan ce faɗan daba, yana nan, faɗa ne na kuma musulmi musulmi, yan anguwa da unguwa, wasu ma suna da dangi ɗaya can a can. Babu wani Kirista wanda wannan abu yake shafarsa, babu shi. Abin da yake faruwa a Kano abu ne wanda kowace ƙasa ta duniya ba ta rasa irinsa a cikin gida, illa bayan 'yan ɗaiɗaiku. Kaga wannan ba za a danganta shi da misali harkar Kiristoci ba. Shi kuma lokacin ma da ya can baya babu waɗannan kwace-kwacen wayar. Hasali ma na cikin gidan na 'yan na faɗan daba ɗin yana daga cikin mutanen da suka yi ƙoƙari a gwamnati suka kashe wannan faɗan daba ɗin. Yana daga cikin wanda ya kawo har akwai rigar da aka ringa saka, sunan rigar ma riga ce ta sulhu, wanda ta mafarauta aka ringa amfani da ita, ya kashe wannan matsalar. Yana daga cikin wanda ya wannan. To matsalarsa da laifinsa da muke gani shine kwanaki abin da ya faru, kin san abun yana faruwa suka fara fito da wannan maganar. Lokacin da wannan aka kai wannan korafi majalisar Amerika na wannan bishop dan Benue ya kai wannan korafi, da kuma irin takarda wacce shi shugaban INEC na yanzu kenan ya rubuta ya kai. To lokacin da suka fito da wannan maganar, take shi Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya yi wa'insu maganganu. Daga cikin maganganunsa da ya yi, ya ce Najeriya fa ƙasa ce mai 'yancin kanta, ƙasa ce mai zaman kanta. Kenan tun da ƙasa ce mai zaman kanta, ya kamata in wani suna ganin akwai wata matsala, su ba mu wannan masu ƙasar dama su duba su gani me matsalar su.
Matsalar su, na'am.
Ba ƙarfi ba, ba tursasawa ba. Wannan kenan. Sannan na biyu ce in har da gaske ne so ake yi abun kada a ci gaba da yinsa, in ma ana yin sa, ai kamata yi a ba ma gwamnatin gudunmuwa da haɗin kan yadda za ta yi daƙile wannan abu.
Wannan abu da
Yana yin wannan, ina ganin ba a ɗauki abin da ya kai awa 24 ba, sai suka yi martani, sai suka sa sunansa a ciki. Idan akwai laifin, baya wuce a ce wannan shine laifin da ya musu. Suka ɗauka suka sa sunansa cewa ainihin wato shi ma yana daga cikin waɗanda suke gallaza mu Kiristoci. Amma wannan kamar magana ce ta jahilci, magana ce wacce suka nuna kenan yanzu maimakon ashe ilimin kamar ƙaryarsa suke yi, ba su da ilimin. In dai akwai, za su kawo dalilai a hannu. Muna dalilai da yawa wanda yake nuna cewa, sannan kuma daga cikin maganganunsa ya nuna cewa in dai ta'addancin Najeriya ne, duk wani addini ko wata kabila idan ka makala mata, to ka mata zalunci, domin abu ne babu wanda baya shafa.
Baya shafa.
Hasalinsa ma ya fi shafar musulmin. Ya yi wannan maganar cewa wannan abun kowa yana taɓa shi, kuma kowa yana faɗawa ciki. To yaya shi da yake ɗan ƙasa, wanda yake na daga cikin shugabannin ƙasar nan, a ce shi ba zai faɗi haka ba? Ko abin da muke jira, muna tambaya ga ita Amerika da majalisar Amerika da gwamnatin Trump, ko wannan karan ba mu ma sani ba, muna jin su za su kama mana wanda za mu zaɓa.
Sai mu koma ƙarƙashin mulkinsu. Don haka wannan barazanar babu abin da za ta haifar illa ƙara wayar mana da kai, mu sake dunkulewa a guri ɗaya, kuma mu sake fahimtar cewa su waye shugabanninmu wanda za su iya taimakon mu su ainihin wato ɗorar da mu kamar yadda kowace ƙasa take. Amma wannan abun zalunci ne, kuma ƙara fito da zaluncin Amerika ne a fili.
Na'am, kana ganin wannan abun ba zai kawo barazana ga shi Kwankwason ba, kamar yadda ka faɗa cewa ba barazana ba ce ba, za to zai kawo mai barazana ba da ƙungiyoyin Miyetti Allah da su kuma aka kira su a ciki? Kana tunanin ba zai kawo musu barazana ba a yankunan da suke shugabanta?
Eh, barazanar shine dama barazanar daga wajen Amerika ne, ita ne za ta yi barazanar. A barazanar
A ƙasar ba za a samu barazana ba?
A ba za a samu ba. Ai yanzu masu hankali suna nan suna ta yin magana, kamar yadda ita kanta gwamnatin jam'iyyar APC din ma ita kanta ta yi magana cewa ainihin wato a wannan maganar ma ba haka take ba.
Na'am, inda ta nuna tana ma tare da Kwankwaso.
Yawwa, wannan kaga nasara ta farko kenan. Mu 'yan Najeriya kan al'amura da yawa muna da gurɓatattu da yawa a cikinmu, amma kuma muna da haɗin kai ƙwarai da gaske duk da wannan abubuwan da suke faruwa. Akwai abubuwan da suka faru, in ban da haɗin kai ɗin da neman a zauna lafiya, a tafi tare, a gudu tsare, a tsira tare, da wasu abubuwan ma da yanzu wata maganar ake ba wannan ba, wanda za mu kawo misalin su daga baya. So don haka wannan daga jiya abin da ke faruwa, babu abin da ke ƙara ƙaruwa kamar sun hura wata wuta ne. Wato a ce a majalisar Amerika an zauna, mutum guda da laifin da kowa ittifaƙin a ƙasar ya san bai da shi, an ambace shi, ana son a makala masa wannan laifin. Ina ganin daga jiya zuwa yau, wayewar garin yau, to babu wata magana da goyon baya da ake nuna illa bayan goyon bayan Kwankwason akan wannan maganar. Kaga wato sun yi wani abu ne su makiyansa da suka kai, makiyan Najeriya da suka kai wannan abun, sun yi wani abu ne sun kara masa ƙarfi.
Dan su kara mai, dan su ja mai bakin jini, kamar sun kara
Sai suka kara masa ƙarfi. Gaskiya yanzu ƙarfi ne suka kara masa, dan daga jiya zuwa wanda na san makiyansa ne suna maganganu marasa kyau a kansa, to daga jiya yau zuwa yau sun canja, suna kawo asalin maganganu nagartattu, suna kawo cewa ko da kuma za su rubuta ko da ba ma tare da shi a siyasa, amma wannan kalaman ba gaskiya ba ne. Cikin ga wata nasara ce wannan. Ya kamata su ma su bibiya, inda da gaske suke adalcin za su yi su bibiya su ga wannan. Sai daga ciki wannan masu kai wannan abin, akwai da yawa mutane daban-daban wanda ake zargi. Akwai Kiristoci da ake tare, Kiristoci masu hankali wanda suka san abin da suke yi, wanda suke ƙaunar Najeriya, suke neman Najeriya, suke son Najeriya ta ci gaba da zama a matsayin ta ƙasa. Kira da jan hankali da muke wa sauran waɗanda ba su da hankali suke kai wa Amerika wannan abin, muna son mu sanar musu cewa ɗaki baya taɓa tashi ragaya ta zauna. A Najeriya duk mutumin da ya ce sai an cire suwana ko sai an takura suwana zai rayuwa, to kamar ya dasa ma kansa da kansa fitina ne. Idan mulkin ya samu, babu yadda za a yi wannan mulkin a cikin natsuwa, babu yadda za a yi shi ma cikin yadda yake so. Kuma Najeriya tun ba yau wannan abubuwan ake kulla su, babu wani kabila ko wani addini da iya shafe wani. Allah ne ya haɗa mu, kamar yadda saura cikin Kiristoci masu hankali suka yadda kuma suke martani akan irin wannan abun. Allah ne ya haɗa mu. Don haka wannan daga wurin wasu gurɓataccen Kiristoci 'yan siyasa ne wanda ba su da yadda za su samu dama sai ta irin wannan hanyar ita suke ganin za su samu dama. Sannan kuma wannan ba hanya ce mai bullewa ba. Amerika ba ita za ta yi mana zaɓe ba. Ka zo ka nemi haɗin kan 'yan Najeriya. An samu nagartattun mutane wanda aka aiki da su a baya, irin su a Yakubu Gowon, Allah ya kara masa lafiya, ga sunan irin su Tiwa Dan Juma, duk su Kwankwaso suna mutunta su saboda inda suka mutunta ƙasar, suka mutunta yankin su. So kaga akwai masu hankali kenan. To yanzu mun samu akwai marasa hankali wanda suke ganin idan an yi wannan haya-haya din, to wai za a ba su dama sai su zo su mulki kasa. Wannan gurɓataccen tunani ne. Yana da kyau su canja kuma su koma su yi tunani mai kyau, su dawo mu ne yan uwansu, mu da muke ƙasa ɗaya, tare za mu zauna tare. Allah ya haɗa mu. Allah ya san da Amerika din bai kai su Amerika ba, kuma sun je Amerika su kansu abin da ake mana na musgunawa, duk Kirista wanda ke da hankali ya sani ana masa Amerika. Da aka ce za a hana mu shiga, akwai Kiristoci manya-manya irin su Sayinka. Shi wannan Trump din sai da ya ƙoƙari ya ƙwace bizarsa, shi ba Kirista ba ne ba. Ba wanda baya hawa in dai taku bata zo ɗaya ba.
Na'am, to Allah ya sauke, Allah ya kiyaye, ya sa kuma za a duba A inda in aka ya tabbata zargin ne, a wanke shi a kuma janye wannan maganar. Na'am, to daga nan kuma wato jaridu daban-daban na safiyar yau sun ɗauki wannan labarin na tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasiru El Rufa'i kenan, inda yake ya bayyana cewa a kowane lokaci fa ana iya kama shi, yana wato tsammanin kamu kowane lokaci, wanda hakan ya sa ana ta faɗin ra'ayoyi daban-daban, wanda wasu ke ganin to me dalilin shi na faɗin haka? Dalilin ya dakanci shin ya yi wani abin ne da ya cancanci kamun, ko kuma a'a, dalilin na da alaƙa da siyasa?
Na'am, a to kafin in shiga maganar shi mai girma Malam Nasir Rufai, zan dan sake jan hankali zuwa ga mutanenmu, musamman akwai waɗanda suka yi korafi, duk da ganin cewa dai daga dare ne zuwa yau abin ya faru, cewa tunda abin ya shafi addini, musamman malamai na social media ba su yi wani martani ba akan wannan, wanda kuma shine gabar da ya kamata a yi martani. Akwai abubuwa da suka yi ta faruwa a baya. Ita America, daga cikin abin da bata sani ba shine wannan case din na maganar shari'a da sauransu yana daga cikin abin da ya kada Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso a 2003 a Kano, saboda an yi ta kawo shari'a yaƙi. Shi ta ce gabar da ta kada shi, ba wata ba wai kiyayyen mutane ba ne zalla, ita ce abu shine abin da ya kada shi a jihar Kano. So daga baya ya fahimci cewa abin da fa mutanen ka suke so shine nasararka. Daga baya ya dawo ya amince da ra'ayin mutane. Don haka mutane kuma a duniya suna da ra'ayi su ga za su yi abin da yake shine daidai a cikin rayuwarsu. Kuma shari'a ta shafi musulmai ne, musulmai take ladabtarwa, su take yi wa hukunci. So don haka mutanenmu yana da kyau hankalinsu ya da jikinsu, saboda an yi ta amfani da addinin shi karan kansa a ƙasar nan. Shi kansa mai girma Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso na daga cikin da abin da mutane suke su kansa akwai addinin. To yanzu ƙalubale ga al'ummar mu, musamman malamai da ɗalibai. Yanzu kun ga ita Amerika saboda addinin ma ta kawo ta soke shi, ita kuma cewa shi ma ya yi tsauri kan addini din, mu ko muna zagin sa cewa bai ma da addini, akwai wanda ma suke kore shi daga ciki. So don haka sai mu kula kuma mu je mu sake bibiya. Wannan matashiyar da zan yi kenan. Sai tambayar da kika yi game da abin da ke yawo a jaridu, shi ma yau an waye gari da shi, na Malam Nasiru El-Rufai da ya kalma cewa a koyaushe ana iya kama shi. A tun da ya faɗi haka matsayinsa na wayannan duka muna faɗan cewa wasu ƙusoshi ne daga cikin ƙusoshin ƙasa. To yana da tabbaci, yana kuma da ainihin wato masaniya cikakkiya a kai. Ni ma ban yi mamaki ba. Kuma mamaki ɗaya ma na yi da ya kawo har yau ba su kama shi ɗin ba. Na yi mamaki ƙwarai da gaske. Illa iyaka zan yi matashiya akan wannan shine cewa yana da kyau wannan saƙon muna fata ya kai ga shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, cewa ya tuna lokacin da ya gwamnatinsa a jihar Lagos. Ya yi shekaru 8 na Obasanjo cikin adawa, amma ba taɓa ji an kama kwamishinansa ko an yi yunkurin kamawa na kowa na ba. An zo lokacin su Jonathan, yana matsayin ɗan adawa, amma haka aka bar shi yana jagoranta yankinsa, ba yi ƙoƙarin kama shi ba. Don haka duk zarge-zarge da ake, ana zargi ne ga gwamnatin APC. Don haka lokacin da ya gwamnatinsa ya samu wannan damar, adawa abin da ya kamata ya shine yayi abin da mutane za su gamsu. Amma kama 'yan adawa a ɗaure, a kama 'yan adawa a yi musu ƙazafi, wannan ba zai ba da wata nasara a gwamnati ba, sai dai ƙara mata baƙin jini ya kuma ƙara ma 'yan adawa ƙarfi. So don haka abin da muke kira, idan shi mai girma Bola Ahmed Tinubu bai sani ba, wasu suke yin wannan a ƙarƙashin sa, tunda shi kansa Malam Nasiru El-Rufa'i ya zargi National Security Advisor da wannan irin kitsa wayannan abubuwa din, har ya ce shi yake ɗaukar waya ya kira ya ce a kama wani. Wannan daga bakinsa kowa ya ji wannan. So muna kira ga shi Bola Ahmed Tinubu, ya kamata ya taka ma wannan abin birki. Idan akwai shari'a ko akwai wani abu, a bari ta aikinta. Kuma kama 'yan adawa da tsare su ba zai sa a ci gwamnati ba. Mutane su ne masu zaɓe, gamsar da mutane ake yi, kamar yadda gamsar da mutane aka yi a 2023 suka zaɓe ka a matsayin shugaban ƙasa, ka gamsar da su su zaɓe ka 2027, ko da suna nan suna yawo. In ka gamsar da mutane, ai su ma sun yi gwamnati. To gamsar da mutane sai a gano kurakuransu, sai a bi ka.
Amma kamawa da ainihin wato mukarraban wannan gwamnati suke yi ko sawa a kama ba zai taɓa kawo wata mafita ba. Da haka su bar 'yan adawa su yi adawa su, su kuma masu mulki su yi mulkin su, su gamsar da mutane. In mun gamsu mu sake, in ba mu gamsu ba shikenan mu canja, babu dole. Yawa shine.
To muna godiya sosai, inda dai za mu je ga hutun takaitaccen lokaci. Masu kallon, fata kuna bibiye da mu a cikin shirin, kuna ganin yadda shirin yake kasancewa, inda za mu je mu numfasa. Idan mun da shirin zai dora, inda za mu shigo da ɗayan bakon namu. A dakace mu. To madalla masu kallon mu, barkamu da cikin shirin sharhin jaridun mu da ke zuwa muku daga nan Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Inda a yanzu rukuni na ƙarshe mun shigo da bakonmu, wato wanda zai mana sharhi, bakonmu na biyu kenan wanda zai ci gaba da yi mana sharhi daga inda Sheikh Isa Muhammad Ajingi ya tsaya. Inda masu kallon mu, da fatan za ku gafarce mu sakamakon bakin biyu da muke da su da kuma ƙarancin lokaci, ba za mu samu daman ɗaukan layukan ku ba. Da fatan za ku gafarce mu. Barkan mu da dawowa. Barka da shigowa, Ambassador wannan
Hamza Abdullahi.
Na'am, Hamza Abdullahi, na'am, masha Allah, zan kira ka da sunan bakon da ya fita. Barka da shigowa. Na'am, a jaridun safiyar yau wato an ɗauki labarai daban-daban, musamman labarin Kwankwaso kan wannan zargi da Amurka ke mai, inda mun yi sharhi da bakonmu da ya fita. Mun kuma duba sharhi akan wannan labarin na wato wannan tsohon gwamnan Kaduna Nasir El Rufa'i kan maganar cewa inda ya bayyana cewa a kowane lokaci ana iya kama shi. Inda daga nan kuma labarai da suka zo a cikin jaridun, akwai labarin amincewa hukumar wato majalisa na amincewa akan sa hannu kan wannan dokar ta Bayyana zaɓen 2027 a wato yanar gizo, wanda a satin da ya gabata an samu wasu suna nuna rashin amincewa haka. To kuma sai Allah ya sa a satin nan kenan, a safiyar yau, labari ya nuna cewa an amince da wannan kudirin. Ya kake ganin wato amincewa da wannan kudirin?
To, alhamdulillahi, a take da kirari ya tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, a mai kowa mai komai, wanda da sansa da ya dasa muka haɗu a wannan wuri mai albarka. So ina fata abin da za mu tattauna, Allah ya sa ya yi ma kowa amfani. Alhamdulillahi, abin da yake faruwa a majalisa, ina ganin akwai tursasawa da al'umma suka yi ma ita wannan majalisa dokoki ta ƙasa, saboda in kika yi la'akari da irin zanga-zanga da ƙungiyoyin fararen hula suka yi ta yi da jam'iyyoyin adawa, wannan yana da nasaba da nasarorin da aka samu wurin yadda da su sa a wannan hannu da suka sa, don ba ƙudurin su kenan ba. Sannan bayan haka kuma, idan kika yi duba, za ki ga cewa su wa'innan mutane da suke ta ƙoƙarin su tilasta ma mutane wani tsarin da ba mu san shi ba, ko in ce mun san shi a da, amma kuma ci gaba ya sa an kawo wasu tsare-tsare masu kyau a wannan tafiya. To in kika duba, za ki ga cewa kawai wasu tsari ne kawai da suke ta amfani da shi don su tilasta muna a wanda ba al'umma suke buƙata ba.
Na'am. To kamar yadda a satin da ya gabata, wato mun duba inda ake ta muhawara, suna ganin cewa kin sa hannu akan dokar ma na nufin akwai wata manufa yasa ake kin sa hannu a dokar doka, wanda wasu suke bayyana cewa yin zaɓen ta yanar gizo sai ya fi zama sahihin zaɓe, kasancewa zai yi wahala a samu a yi kutse gurin taɓa wato shi sakamakon zaɓen kenan, sakamakon in ba ta yanar gizo ba ne akan samu matsaloli a har a zo a samu waɗanda suke taɓa su wa'innan wato sakamakon zaɓen. Ya kake gani, shin yin shi ta yanar gizo da gasken zai kawo zaɓe mai sahihanci ba tare da an yi kutse an yi zaɓe mara sahihanci, mara inganci ba, ko kuma kana ganin ta yanar gizon ma ana iya samun wato shi wannan me ake ce ma, ana iya samun wanda still za su yi kutse da datsa akan wannan sakamakon?
To ni yanzu abin da zan ce ma jam'iyyun adawa shine su sake zage dance. Wannan karo na farko dai an yi nasara, amma har yanzu zai iya yiwu za mu iya cewa kila maybe akwai plan B, saboda shugaban kasa ya riga ya yi nasara wurin ɗauko wasu irin mutane, ya yi ƙoƙari nasarar ba su dama suna jagorantar wannan majalisa ta dokoki ta ƙasa. So saboda haka ni ina ganin cewa har yanzu zai iya yiwuwa akwai wani tsari da suke shiryawa, don a ranar da aka yi wannan zama na ga sanatoci sun yi wani zama na gaugawa, har na ji Tahir Monguno, Sanata Tahir Monguno, yana cewa a wannan zai zame ne a matsayin plan A, amma idan aka zo ranar zaɓe network bata ba da goyon baya ba, za a sake komawa waccan tsari. Kin ga har yanzu ba a baya da kura ba.
Na'am, an gudu ne kamar ba a tsira ba. Na'am, to Allah ya sauke, Allah kuma ya sa komi ya tafi yadda ake so. Daga nan kuma jaridar Vanguard ta ɗauki labari mai cewa majalisar dokoki ta nemi yin aiki da kasafin tsaro, inda ta yi gargaɗi kan tsaiko ko ɓata lokacin yin haka. Ya kake kallon wannan wato batu na majalisar dokoki, inda ta nemi yin aiki da kasafin tsaro, inda ta yi kuma gargaɗi ka a samu tsaiko ko ɓata lokaci wurin yin hakan?
To alhamdulillahi, in dai har za a tsaya a yi shi fi sabilillahi, to wannan tsari ne mai kyau. To duk abin da aka ce jami'an tsaro sun shigo ciki, to muna kyautata zaton cewa zai zama abu ne mai kyawu, mai tasiri. Amma mu abin da muke tsoro, Allah ya sa ba wani abu ne na daban suke ƙoƙarin yi ba, saboda mu abin da muke kallo shine a wannan jam'iyya na ta APC tana ƙoƙarin ta tilasta ma mutane a wani ɗan takarar da gaskiya al'umma sun riga sun gaji da shi. Suna ƙoƙarin su tilasta ma al'umma wani ɗan takara.
Zargi ne ai al'umma kamar ba a da ikon tilasta mata tun da zaɓe al'umma ce za ta yi, kuma kamar a tarihin ƙasar ma ba a taɓa samun inda aka zo aka ce ku zaɓi wani dole ba.
To ai kin ga mu muna tare da al'umma, kuma muna jin ra'ayoyin al'umma mabambanta iri daban-daban. Kuma mu mun san cewa jam'iyyar APC ta riga ta san cewa ta samu matsala, ta ɓata mutane rai.
Saboda duk tsare-tsaren da take kawowa a yanzu ba abin da suka yi mutane alkawari ba ne, wasu tsari ne kawai suke kawowa nan suna su 'yan jam'iyya. So saboda haka a mu muna kallon shi a matsayin duk wani tsari da za su kawo, to tsari ne wanda zai taimake su.
Na'am. To sai mu ce to Allah ya sauke. Daga nan, ya kake ganin wannan batu na a naka mahangar, ya kake ganin wannan batu na wato kasancewa duk jaridun sun ɗauki labarin kuma ana ta maimaitawa, kuma ra'ayoyi daban-daban tun daren jiya yana ta yawo har zuwa safiyar yau kan wannan wato zargi da Amurka take yi ma shi tsohon gwamnan Kano kenan, Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso kenan, kan cewa tana zargi yana da hannu wajen gallazawa Kiristocin Najeriya, inda ta ma buƙaci a karɓe biza shi da shi da wasu ƙungiyoyi na Miyetti Allah, ka a hana su shiga ƙasar Amurka. Ana kama hangar, ya kake ganin wannan zargin?
To wannan abin duk siyasa ne, ni a nawa mahanga.
Sa ka ce siyasa ne?
Yauwa, saboda ai duk mutanen da ake ta yanzu kalubalanta, za ki kaza za ki lura jajirtattu ne a kan maganin siyasa. Saboda haka kuma shi Kwankwaso, Allah sarki bawan Allah, Allah ya riga ya yi mashi a bakin jini a wurin manya, wanda ana kallon nan zuwa gaba kaɗan Allah zai iya duba al'amarin shi kuma ya hitan mashi da wasu abubuwa na ci gaba na rayuwa. So saboda haka duk wani hanya da aka san za a bi a dakushe image din shi, wato a ga an dakushe a taurarin shi da suke haskawa a wannan lokaci, to ana ƙoƙari a ga an yi. Saboda ni dai na sani dai Kwankwaso, babban kujera da ya taɓa yi wanda ya hito al'umma suka zaɓe shi shine gwamnan jiha. Bai kai wani mataki na ya zarta ko ya iya bada umarni ko ya hana a yi kaza, ko kuma bai shiga wani ƙungiya na tada jijiyan wuya wanda za a ce gashi ya hito kai tsaye ko wani kafan yada labarai yana faɗin ba a kyauta ma musulmai ba, ko kuma ya yi wani abu na kakkausan lafazi wanda zai sa a yi mashi irin wannan zargi. So saboda haka mu muna kallon shi a matsayin a siyasa ne, kuma mu mun san wane ne Kwankwaso, su ma Kiristocin da kansu su sun san wane ne Kwankwaso a Najeriya. An san mutum ne dan kishi, mai tausayin al'umma, kuma mai ƙoƙari ya ga cewa an samu zaman lafiya a ƙasa.
To amma zargin ba daga ƙasar ta fito ba, kana ganin bita da kullun an shirya ta ne daga nan kenan?
An riga an shirya ta ne, ai an daɗe ana yin ire-iren irin wa'in abubuwa. Kuma ni ina jawo hankalin a gwamnatin Najeriya da ta yi ƙoƙari ta zama shugaba na gari wadda take ƙoƙarin ta ga ta kiyaye haƙoƙin al'umma.
Na'am, ai kaga wato ita wato jam'iyyar APC ma baki ɗaya ta nuna goyon bayan ta ga Kwankwaso, inda ta karyata wannan maganar, ta musanta, ta kuma nuna alhininta na
Siyasa ne, siyasa ne, ai ba za su taɓa hitowa.
Ya za a ce siyasa ne kai tsaye?
An daɗe ana yin irin haka, ai siyasa ne. Ai yanzu su suna ta ƙoƙari ne su samu adadin abin da suke buƙata daga Northwest, wato arewacin, arewa maso yamma kenan na arewacin Najeriya. To saboda haka kuma su sun tabbatar da cewa a mutanen da ke da ƙarhi a wannan yankunan, Kwankwaso yana cikin su. To saboda haka za su iya duk yadda suka san za su yi su ga cewa an riƙe shi ko an yi wani abin da zai sa bai iya motsawa ba. In ba zai bi jam'iyyar ba, to a hana shi motsi. To saboda haka idan jam'iyyar APC ba ta hito ta nuna goyon bayan ta ko kuma ta nuna rashin jin daɗin ta aka, to ai ba za abin equation din ba zai ba su abin da suke buƙata ba.
Na'am. To idan muka dawo kuma maganan nan ta wato tsohon gwamnan jihar Kaduna shi ma, na cewa ita ma jaridu daban-daban kusan babu wacce jaridar da bata ɗauki wani labarin ba, duk da dai mun yi sharhi da bakonmu da ya fita kafin kai, amma mu sake duba wannan labarin mu ga a naka kai kuma fahimtar me yasa kake ganin cewa shi gwamna Malam Nasir El Rufa'i ya faɗi wannan magana na cewa ana iya kama shi ba a kowane lokaci.
To ai saboda shi ya yi mu sanin Najeriya, saboda duk abin da aka yi tare da su aka yi shi. Kuma a El Rufa'i ba ƙaramin dan siyasa bane, kuma ba ƙaramin mutum bane a Najeriya. Kuma ya riga ya daɗe da sanin irin makirce makirce da aka daɗe ana kullawa akan shi. So iyaka a maganan shugabanci ne, a duk lokacin da ka zo kana tare da jam'iyya ka gane cewa ba ta da manuhohi masu kyau, to dole ne ka yi ƙoƙari ka neman kanka mahita, ko ba don komai ba ko don lahiranka, sannan kuma da makoma al'ummanka. So saboda haka ni duk maganganun da nake jin Nasiru El Rufai yana yi, ni ban ji wani magana da yayi na kuskure ko na suka akan lamirin gwamnati ko ya zarginta akan wani abin da ba ta yi ba. Duk abin da Nasiru El Rufai yake magana abu ne wanda ana yin shi a zahiri, shi ya gani, mu ma mun gani, ke ma 'yar jarida kin gani.
Na'am.
To.
Saboda haka ni ina kallon wannan abu kaman kawai ya fara ganin wasu alamomi ne, tun da ƙasan dama kama karya ne. Kuma ni abin da nake son ita wannan gwamnati ta gane cewa wanda yake son ka yana son ka. Ko duniya za ka ɗauka ka bashi, in bai son ka, bai son ka. To saboda haka wannan hikima na tilasta ma mutum dole sai ya dawo jam'iyyar APC, in ba haka ba a riƙa turo mashi wasu 'yan bangan farauta su zo suna wasa da rayuwar shi, ni ina ganin kan ba mahita ba ne, saboda wani kafa ne kake ba makiyin ka zo kusa da kai.
Na'am, wato
in ba a son ka, ba a son ka.
Na'am, to wato haka ne yasa kake ganin kamar yasa ma shi Nasir El Rufa'in, Malam Nasir El Rufa'i zai sake maganan cewa ni da Tinubu mun yi hannun riga, ba za mu sake zama inuwa ɗaya ba, in ji shi Malam Nasir El Rufa'in. Wannan jaridar ta Leadership ta ɗauki wannan labarin. Kana ganin hakan ne yasa yayi wannan magana a matsayin shi na ɗan ƙasa, kuma shugaba Tinubu shugaban shi ne, kuma a matsayin shi shi ma na dattijon ƙasa?
To aikin san an ce idan baka iya dariya ba, to kada kai ba'a. So saboda haka a shi El Rufa'i rigima ne ya riga ya ɗauko ta, saboda ya riga ya ɗaura aniyan yaƙi da Tinubu gadan-gadan, kuma yana ƙara ba da assurance, tabbaci cewa Tinubu ba zai koma mulkin Najeriya ba. Kuma duka alkawurkan da Tinubu ya ma 'yan Najeriya alkawari, babu wanda ya kama hanyar cikawa, kai bai ma cika koda guda ɗaya ba. To saboda haka a dole ne shi ya riga ya san cewa ya ɓata ma al'ummar Najeriya rai. Kuma mu dai in zaɓen na za a yi ta sahihin zaɓe, domin mun tabbatar da cewa shugaban ƙasa mai ci yanzu ba zai koma bisa kan karagar mulki ba.
To ai ba a san maci tuwo ba aka ce sai biya ya
To ai kamar da nake maki bayani yar jarida, na tabbatar maki da cewa muna tare da al'umma, kuma muka san damuwansu, muka san abin da suke magana akai. In za ki zauna yanzu ki hiran Tinubu a majalisa 10, ba za ki samu majalisa ɗaya da take goyon bayan shi ba. To saboda haka a mu ra'ayin mutane ne da muke kallo, muka gamsu 100% cewa in dai har sahihin zaɓe za a yi a Najeriya, to gaskiyan magana a ban tunanin Kai labari ba.
Kuna ganin ba zai kai labari ba?
Shi yasa ma suke ta kawo wa'annan tsare-tsare na kirkiro wannan tsari, a kirkiro wannan tsari, saboda ya riga ya ƙoƙari ya tanadi wasu mutanen da ba nagartattun mutane ba, masu manya-manyan laihuhuka a ƙarƙashin ƙasa, masu manyan laihuka a ƙarƙashin ƙasa, su zo su jagoranci
wa'annan zargi ne da ake mai kenan, na'am. To bari mu duba ga wato wanda labarin mu dan muka juyo abin da ya shafi tsaro a ƙasar, inda aka ce kwamitin majalisar ƙasa ta yi watsi da kasafin kuɗin rundunar sojin sama na 2026. Ya kake kallon wannan labarin? Shin wannan watsi da kasafin kuɗin baka ganin ba zai haifar da ɗa mai ido ba?
To, Najeriya dai sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, saboda a wannan maganar rashin tsaro da ake fama da shi ya riga ya wuce duk yadda al'umma suke misali. Saboda haka wannan ware kuɗi da ake ta yi ana ta ba jami'an tsaro, mu ba mu ga kwalliya bai biya kuɗin sabulu ba. Wallahi tallahi har yanzu inda muke haka nan, inda muke na muke. Kin gani mutum
To shi yasa kake ganin majalisar ta yi watsi da kasafin?
Shi yasa ta yi watsi da kasafin kuɗin, saboda kuɗi ne kawai ake ta warewa ake ba wasu tsararrun mutane suna harkokin gabansu. Saboda in kika tsaya kika la'akari da abin da nake magana, Najeriya ba ta shirya yaƙi da wannan maganan tsaro ba. Ya kamata a ce an yi deploying technologies na zamani wanda za ta iya gano ɗan ta'adda, ba sai an tashi an je an ce za a yaƙi da shi ba. Ai zamani yanzu duniya ta ci gaba, an wuce yaƙin sunkuru. Kana daga nan zaka iya gane inda ɗan ta'adda yake, ka je ka kama shi. Me yasa ƙasashen abin nan Turawa suka samu ci gaba? Ai magana a tashi a je yaƙin sunkuru, ai wannan abin ne ina kallon shi kamar kuskure ne kawai. A riƙa ɗiban 'yan ƙasa ana sa su aikin soja, suna zuwa suna shiga daji ana kashe su, ana musu ambush. Saboda in kika kalli ko abin da ya faru kwana-kwanan nan a yankin mu inda mahaifana, inda na fito, Kwantagora, an kashe mutane fiye da yadda baki tunani, an yi kisan gilla, kashin walakanci, abin babu daɗi. So kin ga Najeriya kuma, wai abin da zai baka mamaki, wai sai kaga su zo su yi wannan bannan sun kare shi. Sojojinmu, jami'an tsaronmu ba su san hanyar da za su taka su je su cimma wayannan mutanen ba. So kin ga ni ina kallon shi a matsayin cewa wannan tsari da ita majalisa ta yi na fatali da wannan magana, abin da ni ina ganin abu ne mai kyawu inda gaske su ma suke, ba don wani dan kasafi da suke buƙata yawa.
Na'am, to Allah ya sauke, Allah kuma ya kawo mana ƙarshen matsalar tsaro. Daga nan kuma abin da ya shafi tsaro, aka ce za a tura rundunar soji ta musamman zuwa Kwara da Neja, inda wata jaridar ma ya nuna an tura Su zuwa jihar Kwara kenan. Ya kake ganin wannan abin? Sakamakon satin da ya gabata labari mara daɗi ya zo mana kan wannan kisan gillar da aka yi a Kwara, wanda abin ba daɗi, wanda har yanzu mutanen yankin na cikin firgici da tashin hankali sakamakon wato 'yan uwansu da suka rasa, mutane ɗaruruwa.
To, a wannan abu gaskiya sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, saboda an dai ta'annati mummuna a wannan yankuna. Yanzu rayuwar dan adam ya riga ya zama ba bakin komai ba. Irin wannan kashin gilla da ake yi a arewacin Najeriya, abun ya yi muni, ya yi muni. Shi yasa mu duk wanda muka ga yana ma magana akan gwamnatin nan namu da take kai, mu muna kallon shi a matsayin ba dan kishi ba ne, kuma bai ma kai bai ma da hankali ma, bai san abin da yake ba. Irin wa'annan al'umma da aka zauna aka kashe, aka gama kashe su ba tare da gwamnati ta zo ba, ba a samu abin da intervention na jami'an tsaro ba. To wannan yana tabbatar mana da cewa Najeriya bai da tsaro. So saboda haka ni shawaran da ni nake ba dan Najeriya shine ya sani fa dan Najeriya shine alkalin kanshi, shine shugaban kasan kanshi, shine gwamnan kanshi, shine ciyaman na ƙaramin hukuma nashi na kanshi. Saboda haka ba wani abin da gwamnati take bashi, ba ta bashi lafiya, maganin kiwon lafiya baya samu, maganin ilimi ba ta bashi ilimi, maganin tsaro ba ta bashi tsaro. Saboda haka ni ina kira ga duk ɗan Najeriya ya yi ƙoƙari ya tabbatar da cewa ya yi ƙoƙarin neman hanyoyi da zai zame ma kanshi mafita, ya kasance shine abin nan shugaban ƙasan kanshi, shine gwamnan kanshi, shine ciyaman na ƙaramin hukuma nashi na kanshi. Saboda babu wani hanya da yau ɗan Najeriya zai daga hannu ya ce wannan hanya hanya ce da ni ɗan Najeriya nake samun wani tagomashi daga hannun gwamnati. In ɗan ta'adda ya niyan kashe ka, zai kashe ka. In ya nuna niyan walakanta ka, zai walakanta ka. Duk abin da ya niyya yi maka zai yi, sai dai in ya gama a dawo daga baya ana Allah wadai. To saboda haka Najeriya gaskiya muna cikin wani irin ƙasa wanda babu daɗi, sai dai mu ce Allah ya sauka.
Na'am, to Allah ya sauƙi, Allah kuma ya kawo mana ƙarshen matsalolin nan da muke fama da su. Idan muka duba har yanzu dai ban bar ɓangaren tsaro ba, wato mun ji cewa tun kwanaki an kawo sojoji domin su ba 'yan sojojin Najeriya horo, wanda a yau kuma jaridar sun ɗauka, jaridar Leadership ta ɗauka cewa an ƙara samu, an ƙara karo wasu sojojin har 200 daga Amurka domin su horar da sojojin Najeriya kan wato dabarun yaƙi da kuma dabarun wa'annan daƙile ta'addanci da dai sauransu. Ya kake kallon wani abu? Shin sojojinmu horo ne ba su da shi ko kayan aiki ne ba su da shi da har yasa aka ɗauko wasu su hora shi? Dama sojojinmu horo ne ba su, suna buƙatar horo ne daga wasu ƙasashen yasa aka ɗauko wasu su zo su hora mana su, ko kuma abin da suka buƙata shine kayan aiki da zai inganta musu aikinsu wajen tunkarar wa'annan ta'addancin?
Tallan hali ne kawai irin na shugabannin Najeriya.
Ban gane tallan hali ba.
Yauwa, saboda ai in kika dubi an yi 'yan ta'adda iri-iri a Najeriya. Ina ganin akwai wayanda an yi su ma kilan ni ba a ni ba, amma kin ga tun da karatu yanzu ya kai matakin da yaro ko bai san abu ba zai iya zuwa ya je ya karanta. An ba mu labari akan Mai Tatsino, ba irin shegantakan da bai yi a Najeriya ba, rana ɗaya aka shafe shi. Sannan an yi mutanen Chadi, wanda ina ganin lokacin Shagari, Buhari mai rasuwa shine jagoranci wannan yaƙin da aka yi da mutanen Chadi, wanda suka shigo Najeriya suna kashin mutane suna abu. So an yi kungiyoyi da dama a Najeriya wa'inda Najeriya bata basu sun yi tasiri ba, an kashe su cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, an magance wannan maganar tsaro. So saboda haka a duk wannan magana wai a je a kawo wasu sojoji, ta ina za ka kawo ka cikin gidana? Kai baka san gida, ni da na ka sanin gida ban iya magance matsalan gidana ba, sai wani da zai hito daga waje shine zai zo koya mini da zan magance matsalan gidana. To saboda haka ni ina kallon shi a matsayin wani hanya ne daidai da aka bullo da shi na a ci gaba da tatsan albarkatun ƙasa da arzikin ƙasa ana miƙa ma wasu mutane don saboda samun goyon baya na iya samun daman cin zaɓe.
Na'am, to Allah da ya sauke, Allah kuma ya kiyaye. Inda daga nan aka ci wato ita jaridar Leadership ta sake ɗaukar wannan labarin mai cewa sojoji sun daƙile harin 'yan tawaye kan bututun mai kenan.
Su nasarar harin, wato 'yan tawaye sun kai hari kan bututun mai, inda sojoji suka yi nasarar daƙile su a yankunan da ake da wannan albarkatun mai. Kasan su kuma yankunan suna fama da wa'annan 'yan tawayen, 'yan ta'adda da ke ta'addanci kan bututun mai, inda ko da yaushe a guraren daban mun sani su ne matsalolinsu, inda suke zuwa su je su yi ta'annati da wato bututun mai da sauransu, wanda hakan na haifar da gurbata yanayi da hatsarurruka dai da sauransu a irin wa'annan yankunan.
Wallahi wallahi, ni idan ana gaya mini cewa wai akwai wani da ya hana Najeriya rawan gaban hanci, wasu tsararrun mutane, ni abin han mamaki ke bani, kuma ma lokaci na
To ai ta'addancin nan, malam, wato Ambassador Hamza, abin ya wuce tunanin mai tunani ne. 'Yan ta'addan nan ko da yaushe ƙara ƙarfi suke yi, kuma daga zarar an toshe nan, abin sai zamana ya sake bullowa ta wani guri.
Renonsa ake yi. Ai in kana son a tsare maka wannan abin, wannan abin naka ne. Ai ba makulli zaki samu ba? In kika sa kuɗi kika yi asusu, ba kwaɗo kike sa ki ruhe ba? Yawa, to ai shi wannan kwado ana kiran shi security ne. To saboda haka idan har da gaske ake yi akan maganan tsaron dukiyan ƙasa, to ya kamata a tabbatar da cewa an zuba jami'an tsaro ne a wurin, suna tsaye a wurin bakin rai bakin fama. Bai yiwuwa a zo a kori mutane yau, jami'an tsaro su wace su dawo su ci gaba da abin da suke, sai can kuma wani dan lokaci kaɗan kuma sai a da ce an zo an fafutake su, sun ruga da gudu, ko an yi nasarar kashe su, ko an yi ba ta kashi da yau, something like that. Kin gane ko? To ai matsalar ne ba a san a bari ai, saboda akwai wasu mutane a Najeriya wayanda suna da interest akan wannan a wurare. Ɗauki misali, kwanaki zani wurin aiki, na zo kan traffic hakan nan, zan shiga a junction da zan wuce zuwa office, sai na zo na cimma 'yan sanda a laɓe a lungu. Kai da kai kamo hanya, kai beating traffic, kai baka gani 'yan sanda, amma kana shigo kwanan zaka cin musu a laɓe. So har suka kama wani mutum haka mai ɗaukan fasinja haka nan, irin 'yan taxi haka nan, suka kira tare shi. Wallahi ban san lokacin da na tsaya na fita na je ne musu magana ba. Na ce ai ya kamata a ce ku hana a yi a me yake da suna, ya kamata ku ƙoƙari ku tabbatar da kun hana a shi ya yi beating traffic ne.
Ba wai sai an Ihu bayan hari.
ya riga ya yi beating traffic. Ihu bayan hari. Kin ga in hatsari ne kuku an kashe wani, sai an yi an gama, sannan ku zawo ku zo kuna an san abin da za ku sa a jihun. Saboda haka inda gaske kuke yi, ku koma kan traffic, ku je ku tsaya ku hana ayi abin. To abin da yake faruwa kenan a Najeriya. Idan ana magance matsala, in sada ba a zo a tsaya inda matsalar yake a tabbatar da an hana faruwa abu, a idan aka zo aka yi har aka kori mutane, sai a koma a je a ɓoye, sai an zo an ta cin kasuwa, an ta cin kasuwa, an ta cin kasuwa, ai sai daga baya kuma sai a zo a kori mutane. To kin ga mu dole mu kalle shi a matsayin renon su ake yi, ba a shirya ba ne, saboda an shirya dole za a zuba jami'an tsaro masu tsauri a wannan wurin, suna rayuwa a wannan wurin. Don haka in har suna rayuwa wurin, babu yadda za a yi wannan ta'adda har ya samu kohon da zai zo wurin.
Na'am, to Allah ya sauke. To ina ga labari na kusa da na ƙarshe da za mu duba ga wannan labarin mai cewa an damfari wata mata naira miliyan 603 da naɗa ta shugaban NNPC. Ya kake ganin wannan abin? Shin wannan abin me ya ja mata, son zuciya ne ko kuma menene? Kasancewa ƙasar mu yanzu ta zama na in ana son aiki ma siyan aiki ake yi. To da har za ta cira wa'annan maƙudan kuɗin ta ba da don a naɗa ta shugaban NNPC, kana ganin ba ta yi sakina dafe ba, babu kujera ba kuɗin?
Ta yi sakina dafe. Ta yi sakina dafe, saboda a duk wanda zai iya ɗaukan yan kuɗaɗe, mun ma gode ma Allah, gara da Allah ma bai bata abin ba. Saboda inda ta samu abin ma ba za ta abi arziki ba.
To me saka ce?
Saboda ta karan kanta san bata cancanta ba. Inda ta cancanta, ai ba matakin da ya kamata ɗauka kenan ba. Kuma kullun Najeriya wannan maganan cin hanci da rashawa yana ɗaya daga cikin matsaloli da yake damu a Najeriya. To kaga wani shugaba yana son mulki ko yana son wani shugabanci ko jagoranci, kaga yana amfani da kuɗi wurin samun abin nan, to lallai ya tabbatar ma ɗan Najeriya cewa wannan maganar cin hanci da rashawa ya zama al'ada a gare ta, kuma yana nan.
Kuma in ta samu dama za ta yi, kuma wasu za su zo ta gehenta. Ga mutanen da suka cancanci a taimake su, a ba su abin arziki, ba za a ba su ba sai wayanda suka ɗauki kuɗi suka bata, don ita ma ta hanyar ta zo. Saboda haka kuma magana mutane yanzu da ke damfara a Najeriya, gaskiya damfara, most especially nan jihar Ya riga ya zama ruwan dare.
Ya zama ruwan dare.
Duk wani abin da kake nema yanzu an riga an gane cewa sai da kuɗi. Su saboda haka 'yan damfara sun shiga cikin harkokin dumu-dumu, suna taka rawar gani, su tabbatar da cewa suna an san kuɗaɗe, manya-manyan kuɗaɗe a hannun mutane don biya musu wasu bukatoci. To saboda haka 'yan Najeriya, na yi mamaki da na ga sun samu gogewa da kwarewa wurin iya damfarar mutane.
Na'am, to Allah dai ya sauke. Ina ga mu duba wannan labarin wanda kusan shine zan ce na ƙarshe, inda wato aka ce an fara binciken gawar wani matashi da aka gan shi a rataye a jihar Kano. Idan muka duba, Ambassador Hamza, jihar Kano mun san cewa jiha ce ta cibiya ta kasuwanci, jiha ce kuma da take da albarkar kasuwanci, sannan jiha ce da take za a iya lissafa ta cikin jihohi masu zaman lafiya. Amma a kwanakin nan ana ta samun wato abubuwa da suke ta cin karo da juna na kashe mutane kashe-kashe, akalla ya kai kusan kashe nawa, kusan kashi huɗu kenan ko biyar ma a cikin jeri, sati-sati haka a tsakani. Shin menene ke faruwa a jihar Kano ne yanzu? Shin ta ina ne aka samu matsala a jihar Kano har ake ta samun irin wa'annan matsalolin?
Wallahi tallahi, wannan duk matsaloli da yake faruwa duka yana da nasaba da rashin aikin yi da son zuciya. Idan kika duba za ki ga matasanmu, in kika jihar Kano, su ne jihar da suka fi kowa yawan al'umma. Ana zaune babu aikin yi, sannan ga tsadan rayuwa, sannan ga ganin kyashi da bakin ciki da hasada da juna. Bayan ma wannan da akwai wanda ya haru last week, ban sani ba ko kina da masaniya, mata ne ta kashe 'ya'yanta guda biyu saboda mijinta zai kara aure a nan jihar Kano da.
'Ya'yan cikinta?
Kwarai kuwa.
Inna lillahi To ban ma ji wannan ba.
Yara guda biyu.
Na satin da ya gabata na ji ne wai wasu matasa ne suka kashe wani mai sai da doya kan ₦200. Bayan wancan da ya jefa alheri, bayan matashin da aka samu da karɓe mata waya, shi ma aka kashe shi take. To a jere a jere jihar Kano tana ta fuskanta irin wa'annan abubuwa.
Wallahi tallahi, ina gaya maki, duk maganar son duniya ne, duk shine yake kawo wa'annan abubuwan. Wasu ƙungiyoyi ne na asiri yanzu da ake ta samarwa, suna ba da gudunmuwa sosai wurin yi ma matasa alkawarruka.
Subhanallahi.
Na za mu baku duniya, za mu baku kaza. Sannan kuma son zuciya shi ma yana taka gaskiya a irin wa'annan matsaloli da ke faruwa.
rawar gani
Saboda haka mu gaskiya sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, saboda wannan matsala da ke faruwa jihar Kano, mu ba mu san muharin shi ba. Mu dai mun san jihar Kano jiha ce wadda Allah ya yi ma albarka da albarkatun arziki iri daban-daban. Matasa na ƙoƙari wurin jajircewa wurin neman nasu na kansu. To amma tasowar wannan matsaloli yanzu da yake ta faruwa a jihar Kano, gaskiya mu mun iya tunani, mun iya bincike, mun kasa gano menene yake hassasa shi. To saboda haka mu shi yasa muke kallon shi kawai a matsayin a son zuciya ne, kuma sannan da wasu ƙungiyoyi da suka riƙa kunno kai yanzu suna jawo ra'ayin matasa, saboda sun tabbatar cewa matasa yanzu suna nan suna zaune ba su da aikin yi. Da duk mutanen da in kika dubi misali kamar wannan yaro a Umar da ya kashe
Ya shafe mutum bakwai, kuma an ce ma yana da dangantaka da matar.
Ita uwashi ne, uwashi ne, saboda da ita da uban shi uwarsu da ubansu da.
Subhanallah.
Ga uwashi ce.
Matsayin ɗaya yake gurin
matsayin ɗaya yake mata, haka ya kama ta ya kashe ta.
Wanda babu ma wani dalili.
Ba wani dalili.
Har yanzu ba a samu wani karfaffen dalili
amma kashe-kashen da ya na baya an tabbatar da cewa akwai wanda an kwakwai kanwashi wadda suke uwa ɗaya uba ɗaya ya cire mata idanu.
Subhanallah.
To kin ga yana da nasaba.
To ai abin ɗaura kan a san yayi kashe-kashen bayan kuma yake ci gaba da yawo har ya zo ya aikata wannan.
Ya aikata. To ai ba a san shi ne yake aikata wannan laifukan ba sai da aka zo aka kama shi wannan na ƙarshen wurin ba da bayani ne, saboda akwai abubuwan da ya faru ta gefen shi, a zuri'an shi, wanda an yi irin wannan kashin gilla ɗin da aka yi ma mutane, ba wannan ba ne farko. To shi yasa sai ake zargin kaman ko kila yana da wani masaniya aka haka, kuma ya tabbatar da cewa lallai wa'annan kashe-kashen da aka yi tabbas yana da hannu a ciki. Kanuwan uwar shi ma ya kashe ta.
Subhanallah.
Da ita da kishiyarta, saboda da ya je kashe ta, ashe tana tare da yan uwar zamanta, duka aka hada su gaba ɗaya a kashe su. To saboda haka kuma duk ya bada bayani, ya tabbatar da ya aikata wannan laifi. So kin gani, kuma ba wai wani abu ba ne yasa kike ganin shi ta'addanci ne yana ƙara tsamari.
Saboda gwamnatin Najeriya ba ta ɗaukan measures, matakan da ya kamata a ce ta ɗauka wurin hukunta masu laifi cikin gaugawa. Kuma ba ta yin haka ne saboda ta riga ta san cewa ita ke da laifi, saboda an ƙaƙaba mutane talauci da gangan saboda a iya sarrafa su. So haka tunda an ƙaƙaba mutane talauci, an tabbatar da cewa dama dole mutum ya zama ɗan ta'adda, saboda wani yana tawakkali, wani baya da shi. Saboda haka inda an yalwata ƙasan da arziki, to ina mai tabbatar maki da ba ma sai an ce su kashe su ma, za su kashe su.
Na'am. To shin wani mataki ne, ina ga a cikin mintuna 2, wani mataki ne kake ganin gwamnati ya kamata mai da hankali wajen ganin ga fama da ta'addanci da ake na barayin daji, ga kuma ta'addancin cikin unguwa yanzu, makota da cikin dangi da ake? Shin wani mataki ne za a ɗauka wajen ganin an daƙile wani, musamman a jihar Kano abin yana ta ƙara yin yawa, maimakon ana yin irin abubuwan nan yana fitowa a dinga samun ja da baya, ragewan shi, to kuma sai kake ganin a jere a jere kamar kullum cikin yin irin wa'innan ta'addancin na kusa kusa na cikin unguwa ake yi?
Wallahi gwamnati ta dawo ta waiwaya al'umma, ta dawo tana mulki cikin mutane ba saman mutane ba. Ta zo ta gane menene matsalan al'ummanta, ta tausaya masu, a samu gyara, a samu sahihin gyara da kula mai kyau a tsakanin al'umma. Idan al'umma suka samu ci gaba, suka samu natsuwa, to dole a samu arziki a ƙasa, kuma dole a samu ci gaba da zaman lafiya. Amma idan ba a samu aikin yi ba, to babu yadda za a yi a samu zaman lafiya. Saboda haka ina mai ba gwamnatin Najeriya shawara da ta yi ƙoƙari ta yi deploying technologies na zamani wanda za ta iya gano inda ɗan ta'adda yake, ba sai an sha wahala wurin bincike. So wannan abin zai ƙara ba da ƙwarin gwiwa wurin magance matsalan tsaro, sannan kuma da matsalan zaman lafiya.
Na'am, to muna godiya sosai, Ambassador Hamza Abdullahi, fatan na kira sunan daidai. Na'am, muna godiya sosai da wannan gudunmuwar naka, inda lokaci ya riga ya harare mu, ina ga a daidai nan za mu naɗe wato tabarman shirin baki ɗaya. Muna godiya da zuwanka. Masu kallon, fatan kun bibi shirin sharhin jaridunmu na safiyar yau Alhamis tun daga farkon shirin har zuwa yanzu, inda a daidai nan za mu dasa aya, sai kuma gobe Juma'a na misalin ƙarfe 9 na safiya za ku ga abokin aiki Yusuf Shehu Lokoro ɗauke da wani shirin na sharhin jaridunmu. Da fatan masu kallon mu za su gafarce mu sakamakon mun ba ku damar shigowa cikin shirin ba, lokaci ya yi mana karanci a yau. Sai kuma gobe za ku iya kira a cikin shirin domin bayyana wato ra'ayoyinku da kuma sharhi kan labarin gobe da suka ɗauki hankalinku. A madadin ni Fa'iza Aliyu Yakubu da na shirya na gabatar tare da abokiyar aiki na ku ganta a farkon shirin, wato Basira, a madadin kuma Muhammad Ajingi shine bakonmu na farko, a madadin Ambassador Hamza Abdullahi, a madadin hukumar gudanar ta Kaftan TV Hausa, a madadin Michael da ya sada mu da ku da kuma waɗanda suka naɗi shirin, nake cewa mu kasance lafiya. Allah ya sada mu da dukkanin alkhairansa. Amin summa amin. Bisalam.